Ai kaji.
Me yake faruwa ne?
Da kana da ido, da zan nuna maka yadda ‘yarka za ta mutu a hankali a hankali har in kai ta lahira. Ba amma tun da ba gani kake ba, zan sawwaƙa maka.
Me ‘yata ta yi?
Sai kuma banza, ba ki cancanci ki zauna a duniya ba.
Luba!
Na'am.
A'a, ya na je ki shiru kamar ba kya gidan.
Ina nan baba.
Lafiya dai ko?
Lafiya.
Dan na ji muryarki ne ta yi ƙasa ƙasa. To, miƙo min buta in zaga bayi. Kin tabbatar lafiya kuwa? Na ji muryarki fa ta yi min ƙasa ƙasa. Ko kina da damuwa ne? Idan kina da damuwa bai kamata ki ɓoye min ba. Saboda damuwarki damuwa ta ce. Kin ji ko? Allah ya ba mu mafita.
Na yi farin ciki da jin haka, Alhaji. Allah ya ƙara buɗe da ɗaukaka.
Shi yasa ma na ce in Hashim ya dawo daga karatu sai ya zauna a wancan babban gidan.
Wato Abba, yana daga cikin abin da zuciyata a har kullum take saƙa mani na cewa na tambaye ka.
Menene fa?
Abba, shine a har kullum nakan kasance cikin tunanin abin da ya sa ka fi son kasancewa a garin nan da zama madadin kasancewanka a gidanka da ke birnin tarayya. Yana daga cikin dalilin da ya sa abokaina suna son zuwa inda nake, wato nan gida Najeriya, don su ziyarce ni. Amma ba na amsa goron gayyatansu.
Kai Hashim!
Ƙyale shi. Ya yi tambayan shi, yaro ne. Dalilin da ya sa na fi ba da fifikon zamana a wannan gari, saboda sirrin arzikina da dukiyana gaba ɗaya gona ne, wato noma. Kaga kenan ya kamata in zauna a nan in kula da dukiyata, domin Hashim mutum tara yake.
Wannan gaskiya ne, Abba. Na ji daɗi matuƙa a cikin zuciyata da jin wannan kalmar da ka furta ta. Kuma Abba, zan kasance mai alfahari da hakan, kasancewarka a nan garin. Na ji daɗi wallahi. Ina kuma goyon bayan hakan.
Kuma ana maganan cewa yanzu fa saura mako 3 kenan ko na komawanka Paris.
Menene?
Akan wani hujja zaki ce baki son ya sani? Shine fa mutum na farko a rayuwarki kuma mahaifinki da ya kamata a ce ya san farin cikinki da kuma bakin cikinki.
Umma, ki gafarce ni. Yana daga cikin abin da ya jefa ni cikin wannan ƙangin a yanzu. Tun bayan rasuwar mahaifiyata, Abba na ya kamu da hawan jini. Zuciyata ta gini da cewa idan har in ya sani, zai iya rasa rayuwarsa. Umma, ina kewan rabuwa da shi.
Hajiya ce ta ce ba zan sake komawa Paris ba.
Ke ce far'aka?
Ƙwarai kuwa, ni ce na faɗa. Domin kuwa zuwansa Paris ba shi da amfani a wajenmu da ma shi kansa.
To menene ya baki wannan tunani da har kika furta haka?
Alhaji, ka dubi yaron nan tun daga dawowansa tarbiyyansa ya zama daban da yadda muka sani. Hashimin da ka sani a da yanzu ba shi ba ne, domin kuwa Hashim ya fara shaye-shaye.
Amma a matsayina na kanwar mahaifiyarki, duk da dai bana ƙasa, me yasa baki kira ni kin sanar da ni ba?
Umma, bani da namban wayarki. Kuma
Kuma me? To wallahi ubansa ma bai isa ba balle shi. Wannan cin mutuncin da aka miki ba zai tafi a banza ba, don dole ne na ɗauki mataki. Sannan kuma shi mahaifin naki zan gaya masa abin da ake ciki yanzu.
Umma, ki haƙuri ki gafarce ni.
Na ji, na gafarta miki, amma dai dole ne na ɗauki mataki don wannan cin mutuncin ba zai tafi a banza ba.
Shi ne dalilin da ya sa kika ce mu dakatar da shi daga ainihin neman ilimi? To menene za mu bashi da ya wuce ilimi? Karatun nan fa da zai je yi shi ne ainihin arzikin shi bayan ba mu, shi ne abin da zai dogara da shi bayan ba mu. Dukiyarmu ɗin nan ba komai ba ne gare shi. Ba za ka taɓa ba ma yaro dukiya kurin ba. Abin da za ka ba ma yaro ya iya tinƙaho da shi nan gaba shine karatu, ilimi. Kuma saboda kurin ya fara shaye-shaye ko kuma wani abin da kike zargin shi, sai a ce kuma in Hashim ba zai koma makaranta ba, maganan banza. Hashim, za ka koma makaranta kuma za ka ci gaba da karatunka. In ma ka ga ka kai ƙarshen wannan, za ka ƙara cin gaba, ka ƙara cin gaba. Ke kuma idan akwai wani taimako da kike bayarwa kan ilimin Hashim, to ki daina. Hashim, za ka je makaranta, za ka koma kaji, ba abin da zai hana.
Doctor, baka ce mun komai ba dangane da batun maganar yarinyar da ka zo min da shi.
Barista, ainihin magana da nake so na ji daga gare ka kenan, saboda mu ga da ya za mu fuskanci al'amarin.
Da farko dai abin da ya kamata mu yi abu biyu ne zuwa uku. Abu na farko, ya kamata yarinyar nan ta je ta sanar ma hukuma. Sa'an nan kuma ta yi ƙoƙari ta sanar ma ƙungiyar fafutuka na kare hakkin mata su shiga wannan al'amarin. Abu na uku, ya zama wajibi mu je mu samu ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mu sanar da su. To ina mai tabbatar maka idan har aka yi haka, ko ɗan wane ne wallahi sai ya ɗauki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, abin da ya faru kenan.
To ai ni ban ga laifinsu ba. Laifina ne da na kasa ɗauko ta ta zauna tare da ni tun bayan rasuwar mahaifiyarta. Hasali ma mahaifin nan nata shine baya son rabuwa da ita saboda yawon bara nan da yake kai ta.
Hajiya, bai kamata ki ce hakan ba. To yanzu me abin yi?
To ai dalilin da yasa na kira ki kenan. Dalilin da yasa na kira ki kenan.
Zo mu shiga daga ciki.
Shi yasa barista, a duk lokacin da nake neman shawara ko kuma neman mafita, ba na saurin fushi. Na san ka ƙwararre ne, kana da kuma hazaƙa a wajen aikinka.
Na gode. Sai dai kuma ina mai jawo hankalinka da ka nisanci kanka a fuskan waɗannan azzaluman. Saboda kar waɗannan miyagun mutanen su gane ka, daga ƙarshe su ɓata aikinka. To amma daga ƙarshe ya zama tilas ka bayyanar da kanka a yayin da za a bayyanar da ita a kotu don ka zo ka ba da shaida.
Ba damuwa. In dai wannan ne, karka ji komai. Duk mutumin da ya tsaya Ubangiji kuma ka tsaya wa gaskiya, to Allah zai tsare ka.
Da wannan nake maka fatan alkhairi.
Na gode sosai.
Allah ya sake sada mu.
Amin.
Haba Luba, ba ki ji tsoron Allah ba. Ba ki tunanin halin da nake ciki na makanta ba. Ba ki tunanin mahaifiyarki ba ta raye ba. Kika je kika aikata wannan abu. Yanzu ya zan yi da raina? Ya zan yi?
Kai haƙuri. Yanayi ne ya jefa na haka. Don Allah ka gafarce ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, ‘yan mata Ladiyo, ke ce a gidan tawa da sassafe haka?
Na'am. Na kwana mai na gajiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah. To me ke tafiyar da ke kuma?
Mai anguwa, na dawo ne bisa umarnin da ka mani cewa yau da zo na same ka akan ƙarar da na kawo maka.
To, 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 na tuna. Ah, batun wurin ɗan wajen Alhaji? Kai, wallahi na manta. Na manta gaba ki ɗaya wallahi. Kai, amma Ladiyo.
Amma kuma me? Mai anguwa, ina son ka sani wannan magana fa ba wai tafi ƙarfina ba ne akan na ɗau mataki a kai. Sai dai kawai na sanar maka ne saboda ina girmama matsayinka.
Sai ba. Ya na ganki a nan kuma ina ta neman ki.
Ba komai, kawai na fito ne in sha iska.
Me yake faruwa? Na ga kaman alaman damuwa a fuskarki. Ki faɗa min, kin gani ƙawarki ce kuma abokiyar aikinki. Bai kamata ki ɓoye min wani abu ba.
Laure, Hashim ne. Yana neman ya karya alƙawarin da ke tsakanina da shi. Yana so ya watsar da ni. Duk alƙawarurrukan da ya yi min, gaba ɗaya yanzu yana ƙoƙarin canzawa.
Ban gane mai ba.
To dama akwai wata alaƙa tsakaninki da Hashim ne? Wanda ni ban san shi ba.
A'a, ba komai. Kawai. Ba komai.
Shikenan. Dama ina neman ki ne ki zo mu ci abinci. Tafi.
Har kin gama ne? Tafi. Mu je.
Ke Ladiyo, ni za ki kalli ƙwayan idanu na ki furta irin wannan kalamai? A matsayina na mai unguwar wannan unguwa? Dan na ce na manta kwata-kwata gaba ɗaya. Shi ne za ki furta min irin waɗannan baƙaƙen kalamai. Ina so ki sani cewa komai fa nufi ne na Allah.
Na ji, na fahimce ka da kyau. Sai dai ina son ka sani babu wanda bai san labarinka ba a garin nan. Kuma sannan idan har za ka iya bambanta haske da duhu, yaya hasken rana yake da wata?
Kai, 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 wannan yarinyar ta san abin da take faɗi. Ladiyo, shiga taitayinki. Ki shiga taitayinki. Ladiyo. Na zo ne in nemi sulhu kan abin da yake faruwa tsakaninka da Alhaji Naziru.
Mai unguwa, zan so ka yi haƙuri ka mai da takobinka cikin kube, saboda wannan maganar da ka zo da shi ba za ta samu karɓuwa ba, ba za ta yi tasiri ba. Wannan ɗin menene?
Kuɗi ne ƙirgagge ₦200,000. Alhaji Naziru ya ce in kawo maka.